Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Malam Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ganin yadda ra'ayoyi da fahimta irin na mutane daban-daban yanzu suke yaɗuwa a duniya saboda hanyoyin sadarwa da suka sauƙaƙa da kuma kasancewa ita kanta duniyar yanzu ta zama kamar gari ne guda ɗaya ko kuma ƙauye guda ɗaya, kamar yadda suke cewa globalization. To wani gudunmawa kake gani karance-karance zai bayar wajen samun saiti da daidaituwa ga ɗan adam?
Bismillahirrahmanirrahim. Karatu yana da mahimmanci sosai ga mutane a rayuwar nan. Wato kan mutum ya duƙufa ya ce kawai karatun da ya a boko shine karatu. Mafi yawanci irin wannan karatun bai wani la'akari ga abubuwan da ke faruwa da kai a rayuwanka. Duk mun yi bokon nan mun ga abubuwan da ake koyarwa ba sa lura da wato curriculum ɗin ko jami'a baya lura da sauye-sauyen da ake samu da kuma yadda zai taimake ka ya baka hanyoyi, in abin cutarwa ne baka rigakafi.
Tabbas.
Abin ko kuma in abu ne mai kyau ya baka wato abin da ake strategy na wato ƙaddamar da abin, ya baka hanyoyi masu amfani da aka ƙaddamar da.
Tsare-tsare kenan haka.
E, kamar tsare-tsare. So ya kamata kan musulmi especially, wato musamman musulmi, kai ya ga kaman cewa kawai wato zai karanta littattafan addini ne kaɗai, kaman wa'anda malamai kawai suka rubuta na addini, wannan ya ishe shi rayuwa a yanzu. Akwai kila lokacin da zaka ce eh, in mutum ya karatun addini kaɗai ya isa. Abin da nake nufi ba ina nufin wai karatun addini bai ishi mutum ya yi rayuwa mai kyau ba, a'a, ya kamata kuma ka gane cewa akwai abubuwa wa'anda malaman yanzu su kansu ya kamata su sani, wanda kila sababbin abubuwa ne, kamar yadda ka ce ra'ayoyi ne sababbi. Shin me za mu ta ya za mu kalle su a matsayinmu na musulmai?
Wato in ka fahimci waɗannan ra'ayoyin shine za ka iya ba da ko kuma ka gano mahangar shari'a akan matsalar.
Kwarai da gaske, wato mai shari'a za ta ce game da ideas ɗin da suke taɓullowa, ka gane? A duba a gani. To shi musulmi yana buƙatar nassi in yana so ya yi wannan. To amma shin wa'annan ra'ayoyin da suke fitowa, ai sai ka son su kafin ka ji ka ga wane nassi ne za ka yi amfani don ka takura abin ka fahimce shi sosai.
Ban mantawa lokacin da nake ƙara mataki na gaba a ilimina bayan na yi graduating degree kenan. Ban mantawa akwai ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu garin da na je nake ƙara matakin ilimin. Zai yi huɗuba ne kan irin wannan caca da ake yi wanda aka bullo da shi sabo ɗin nan, wanda za ka gan shi a wurare daban-daban irin su Bet Naija da sauransu na ƙwallo ɗin nan. To yana so ya huɗuba akan abin, ya yi binciken shi, amma sai yake so ya san wani mahanga da kuma wasu za su zo mishi da shi. Musamman ya sa wani abokina ya je ya abin. To ganin cewa ni ma ina gari a lokacin, sai ya ce mu haɗa kai da ni da wancan abokin nawa mu je mu binciko mishi abin, kowa ya kawo mishi irin fahimta da ya samu dangane da abin a ƙarƙashin bincike da mutum ya yi, saboda ya samu mahanga mai kyau wanda bai saba ma yadda abin yake ba, saboda in ya tashi bayani ya yi adalci cikin bayanin nashi. To kaga wannan shine maganan da muke kenan, maganan kan ra'ayoyi da sauransu. In mutum bai san kan ra'ayoyin da kyau ba, ba lallai ba ne ya ba da ya yi adalci wajen maganganu da yake yi.
Wannan misali ne mai kyau. Kaga kenan in mutum yana so ya fahimci sabon abu sai ya yi bincike a kai. To kaga yanzu misali kaman yanda muke cewa ra'ayoyin wato yanda za ka yi rayuwa, lifestyle choices. Akwai wa'anda dai ana ce masu kaman sun danganci siyasa, ka gane? Misali kaman political kenan ko?
Me political outlook, wacce irin mahanga ce mutum yake da a siyasance? Mun same su daban-daban a rayuwa, kaman wato a tarihi, kaman misali su communism da aka yi a Russia, da aka yi a China, da aka yi a Eastern Europe, inda aka samu matsaloli daban-daban na kisan kai da kisan gilla. So yanzu kaga an zo an yi, akwai wa'anda, shin me mutum zai ce kan capitalism, irin wannan system ɗin da muke da shi yanzu na tattalin arzikinmu? Me mutum zai ce akan feminism? Me mutum zai ce akan gasu nan dai, ko postmodernism? Wa'annan abubuwa ne na rayuwa wa'anda gasu nan suna faruwa. Shin me zaka ce a kansu yanzu in ba kai karatu ba, Zaradin? Duk wa'annan abin da muke cewa, muke ta ambatowa, sai ka zamana kaman baka da wani fahimta, baka da yanda zaka bullowa abin. So zaka biye ne kawai ka ce eh, ka fahimce shi, eh, kawai kai ka fahimci abin saboda kila ka karanta wani ɗan layi ko ka duba Wikipedia. Shin me ka karanta yana da tarihi? Ta ina ya bullo? Menene, wato ina zai kai ka, ina zai kai wa'anda suke kan wannan ra'ayin? Shin yayi kama da wani? Menene wanin? Ka gane? Ai ka rinka ma comparing, wato ka kalle su, sun suna da bambanci.
Auna su.
Eh, ka auna su, ka rinka kallon su daga wato mahanga daban-daban, ka gane? To shi yasa karatu a wannan zamanin, duk wanda baya yi, gaskiya an bar shi a baya. Ka san Kur'ani, ka san hadisi, sannan sai ka shigo ka ga menene sabo a zamaninka, me ya kamata ka sani, ko ba haka ba? Shin wato akwai wani ajanda ne da ake da, wato akwai wasu shirye-shirye ko tsare-tsare da ake so a baza a cikin al'umma da ya kamata a ce ka san su, suna da tasiri akan mutane? Shin tasirin mai kyau ne?
Wato irin manufa kenan kake nufi, ko akwai wasu manufofi na musamman ɓoyayyu ko kuma bayyanannu da ake so a yada?
Kwarai da gaske, haka nake so in ce, manufofi. Kuma ta ya za a magance su ma in ma ba su da kyau? Sannan in suna da kyau, kai ma ta ya za ka ɗabbaƙa su inda kake?
Har ka amfana da su.
E, shin mutanenka za su karɓi abin? Wa'anne irin mutane ne aka ƙaddamar da irin abubuwan nan a kansu? Wane yare suke yi? Ya shin abin ya shafi aƙidunsu, yarensu? Ka gane? To shi yasa za ka ga muke yawan cewa ya kamata mu samu ɗalibai masu hazaƙa da ilimi su karanta sociology, su karanta psychology. Duk da kamar yanzu kaga kamar a fannin sociology akwai inda ake ɓatar da mutane sosai.
Na'am.
E, sai a zo a cire Allah daga zancen.
Ai ban mantawa lokacin da muke philosophy a mataki na farko kenan da muka yi karatun, ina ji shekaranmu na biyu kenan. Malamin ya ce wa mu ajiye Allah a gefe. Abin sai ya ban mamaki, na ce to fa, to sai na ɗaga hannu kamar ya san abin da ke zuciya na, sai ya ce kana so ka ce ba za ka ajiye Allah ba ne ko? Sai na mishi eh, sai ya fashe dariya ya ce to kowa ya riƙe fahimtar shi, amma shi dai in ya tashi karantar da wannan yakan ajiye Allah a gefe.
To ka gani, shine abin da nake so in ce. To yanzu misali, ta ya shi musulmi zai gane irin wa'annan karance-karancen na sociology da ake so, da anthropology ko da ake so mutum kawai ya fahimci abu yanda ran shi ya bashi, original thought kenan ko, sai ya aje wani batun Allah ko Kur'ani? To kai yanzu a matsayinka na musulmi, ta ya za ka fahimci abin da ake so a koyar a abin da yanda za ka magance wannan tunanin? Saboda kai ma dole sai ka yi wato tunani akan naka al'umman, ina ta fito, ina za ta, menene ya kamata. Wato kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ma Larabawa a Makka, bai zo ya rikita su ba, ya san daga inda suka zo, ya san abin da suke so, ya san irin kayan da suke sawa, ka gane? Sai ya musu da'awa yanda za ta dace da su. To kai yanzu shin ma in za ka yi da'awa ma shi matashi ɗan Najeriya misali, wace irin da'awa za ka yi? Me za ka duba? Shin za ka duba ne ka ga shi daga wani irin, ya zan ce, kamar society ko community, daga wani irin alƙarya ya fito cikin Najeriya? Yana cikin talakawa ne?
Yana cikin masu kuɗi, yana cikin 'yan sesa-sesa, me yake buƙata ya ji wanda musulunci zai ratsa shi a matsayin shi na ɗan adam?
Wato kaga da kake wannan magana, sai nake ƙara gode ma Allah maɗaukin sarki da yin musulmi, domin ma farratna fil kitabi min shay, kamar yadda Allah ya faɗa ko. To sai nake tunawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, farko farko a Makkan ba an takura musu ba, ana musguna musu, ana wahal da su, ana wulaƙanta su, ana zagin su, ana cin mutuncin su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ɗan bincike da ya kuma da yake akwai ɗan masaniya na ƙasar Habasha kan cewa suna da shugaba wanda yake da adalci,
ba za a takura wa musulmai a wajen ba.
Sai ya ce su je can. To kaga wannan saboda ilimi da yake da shi ne. To wannan za a fassara shi a matsayin in ba an yi karatu ba, ba lallai ba ne a gane, tunda a zamanin su ba lallai ba ne rubuce-rubuce, amma yaɗuwar maganganu shi ake amfani da shi wajen ilimi, kamar fasahar magana suke da shi a zamanin. To yanzu kuma mu Allah ya azurta mu da fasahar magana da kuma rubuce-rubuce da kuma hanyoyi na sadarwa, kafofin sadarwa.
Haka ne. To kaga ka ba da misali mai kyau, wato Annabi shi ma yayi nazari sosai akan wani society zai tura musulmai kuma su samu kwanciyar hankali da addinin su zai ci gaba, har mutumin garin ma ya zo ya zama musulmi. Wannan ƙasan Kiristoci ce wanda musulmai suna mantawa, waɗanda suka yi hijira daga Makka suka je Abyssinia sun yi hijira, kuma wannan abu ne mai kyau. To kaga kenan duk inda kake ka fahimci inda kake, ka gane wani irin abubuwa ne za ka yi da zai taimaka ma addininka a wurin, wani irin abubuwa ne za ka yi da zai taimaka wa sauran mutane su masu fahimci addini. Saboda haka karatu ya zama dole. Ka ce duniya ta zama ƙarama ko an samu globalization. So kai a matsayinka na musulmi yanzu, ya zaka, wani rigakafi za ka iya yi wa kanka da sauran 'yan uwanka na kan abubuwa marasa kyau da za su iya bullowa ta hanyar intanet ko social media da sauransu?
Na'am, duk da haka kuma sai wani misalin ya ƙara faɗo min, ikon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman ai ɗaya daga cikin sahabban shi ya ce je ya koyi yaren Yahudawa, yanda suke yare da sauransu, saboda shi bai yadda da ɗabi'unsu ba, tunda su dama ainihi a lokacin suna ƙoƙarin duƙufar da addinin ne, sannan ƙulla makirce-makirce. To kaga wannan ma ya nuna cewa yana da matuƙar muhimmanci ka je ko kuma ka yi karatu na wani abu wanda kake gani zai amfanar da al'ummarka.
Ƙwarai da gaske, wannan misalin ya ba da ma'ana sosai. Kaga kenan Annabi mutum ne wanda Allah ya riga ya taimaka mashi da tunani, irin wato tunani mai zurfi, ka gane. So kaga misali yanda ka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato aka ce in ka karanta Rahiqul Maktum na Mubarakpuri, ya ce duk wanda Annabi yake magana da su sallallahu alaihi wasallam a daular Larabawa da suka zo mishi, ya musu magana da lahajansu, ka gani?
Na'am.
Dialect, irin yanda bakinsu yake karyawa, Annabi ya iya. Har wani misali da wani ɗan Yemen ya shigo yana yin azumi, ya shigo ya aka ga ya baje a cikin gari, aka yanzu zagaye shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mene yake faruwa a wurin? Da ya je ya gani sai aka ce ai ga wani bawan Allah mai takawa yana ta azumi, ya yi tafiya bai karya ba, kuma yana da ta fama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya musu wani abu, sai magana da harshen su yanda su suke yi. Yace laisa min albir mim siyamim safar, ba wai wani abu ba ne na imani ko takawa wai yin azumi akan tafiya. In ka ga zaka wahala kawai ka karya.
Ya yi amfani wato da lahajarsu.
Laisa min albir mim siyamim safar, ka gane. So Annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake. Da aka kawo mishi kaya daga Abyssinia, da aka bashi riga, aka bashi irin wa'anda Romans suke sawa, wato Turawa a lokacin kenan. Da aka bashi shine ya yi magana da yaren 'yan Ethiopia yana gode musu, kun gane, yana cewa sana sana, ka gane. So Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai hikima, yayi abubuwa daban-daban wanda in muka fara ɗaukowa zaka gane cewa Ba tunanin shi ba kawai abin da ake parallel thinking, kawai tunaninka hanya ɗaya ne kawai, in ba hanyar ba ba zai yiwu ba. Yana buɗe ƙwaƙwalwan shi ya yi tunani daidai yadda Allah ya so. Sannan kuma Nabi sallallahu alaihi wasallam yana sa sahabbai su yi tunani, sai ce ga abu, ga abu, ga yanda ya kasance, ku kawo min tunaninku. Kaga suna ta yi.
Ai babban misali kamar yaƙin Khandak, ita ma da ta faru, kowa ya kawo nashi shawara, shine har aka kawo na Salman al-Farisi, wanda kasancewar shi cewa shi yana da wannan masaniya yadda suke yi daga wata ƙasa.
Kuma Annabi ya ɗabbaka kuma ya aiki. So kaga kenan kai ma ka duba ka gani me ake yi a China da yake da amfani da zai amfani ɗan Najeriya, me ake yi a Tunisia, me ake yi a Ingila. In ka ga wani tunani a Ghana, shin zai yi amfani a nan? Kar ka zo ka ce wai kai ai irin tunaninka kawai abin da aka ga ana yi kawai a ci gaba. A'a, akwai abin da za a iya canzawa ya zama alheri, akwai abin da in ka canza za ka kawo matsala. So ko canji za ka kawo, sai da karatu da ilimi ya ake ɗabbaka canji. Akwai wani littafin da nake karantawa da nake zuwa a nan wajen, sunan littafin I think Tipping Point na Malcolm Gladwell, wanda littafi ne da ya ɗan kwan biyu kuma mutane sun san shi sosai saboda an karanta ba laifi, ya sai da copies da yawa. Yake cewa a ciki yana bayanin wato akwai yanda ake kawo duk sauyin da ka gani a duniya, akwai waɗansu ƙananan abubuwa da mutane ba sa lura da su, su ne in suka haɗu sai su sa sauyin ya samu hanya har ya yiwu. Akwai ƙananan abubuwa da suke hana abu ruwa gudu, wanda in ka san su, in ka karanta littafin zai faɗaɗa maka tunani sosai. Wato abin da yake kira small epidemics, wato ƙananan abubuwan da ke canza abu gaba ɗaya, sai ka ga wani babban al'amari kamar ba zai yiwu ba, amma da kun tsaya kun yi wa'yansu ƙananan abubuwa kaɗan, za ku ga sai ya fara yiwuwa. So mutane su gane karatu ba wai kawai wanda ka sani ba ne, akwai karatu kala-kala. Kai ka sani ina son karanta littattafai daban-daban. Wata sa'i wa'yan sai su ce wai kai me haɗa ka da wannan, ko yaushe ka taɓa karanta, ka karanta psychology ne a university, kake karanta littafin psychology yanzu, wanda ni bai dame ni ba. Abinda ka karanta a jami'a can ka je ka aje shi gefe, ka ƙara buɗe tunaninka. In kai injiniya ne, ka fahimci me yake faruwa kuma a fannin humanities a society. In kai kwamfuta kake karantawa ko ka karanta a jami'a, ka san cewa in kana so ka kawo canji da wannan abin da ka karanta, ai sai ka fahimci inda kake rayuwa.
Na'am.
Sai kuma ka duba wato history in abubuwa yanda suka taho, in ma ka za ka ɗabbaka abin akwai matsalan da za ka samu, in akwai taya za ka magance matsalan misali. So abubuwa ne daban-daban da ya kamata mutane. Kamar yau na ji daɗi na haɗu da wani likita, babban likita, amma sai na ga yana karanta tarihin Najeriya. Shine abin ya burge ni, na kasa shiru, sai na ce mai labai, me yasa kake karanta littafin Najeriya, ko kawai hobby ne? Ko ya ce a yana so ya fahimci, kamar ya lura bai da tarihi sosai na ƙasa. Shine ya sai littattafai guda biyu, na farkon kenan ya kusan gamawa, in ya gama zai ƙara karanta wani. Sai abin ya burge ni, ko ni na taɓa yin irin wannan tunanin, na buɗe littattafan da nake da na Najeriya da na taɓa karantawa, amma saboda abubuwan da suke ta faruwa na siyasa na ce bari in ƙara karantawa in ga ko zan samu wani tunani na zai canza ko zan ƙara fahimtar wani abu. So mutane gaskiya su rinƙa karatu, su buɗe littattafai daban-daban. Ya kakan mutum ya sai littafin da zai ɓatar da shi, amma ga littattafai daban-daban wanda zaka ga 'yan uwa suna sassaidawa ma ana discussing, a yi abubuwan da ake book clubs. Musulmai ba sa yin book clubs. Musulmi shi kawai sai dai ya karanta intanet, ya duba mai ɗawisu ko wanda ya faɗa a Kano, ko mai Ganduje ya ce, ko mai Malam Nasiru ya ce, abin da ake faɗa a Twitter.
Misali, kawai ka duba ka ga me aka ce a Facebook, ka gane? So ya kamata a ce akwai inda matasa za su zauna su yi karatu, a je kowa ya je karanta chapter ko ya dawo the next week a zauna, sai a ce me aka fahimta, a yi tattauna. Kafin a yi shekara sai kaga ka karanta littafi biyar ko shida. In aka ƙara zagayowa wani shekara, in kun ƙara sauri, sai kaga kuna karanta littattafai 10 ko 12. Saboda haka ina ganin mutane su matasa, especially mu musamman, mu rinka karatu sosai don mu fahimci irin rayuwar da muke ciki.
Lallai waɗannan shawarwari ina tunanin masu matuƙar muhimmanci ne. Na kuma roƙon Allah maɗaukin sarki amfanar da mu da abin da muka ji, kai kuma ya maka sakaya da mafificin alkhairinsa. Masu sauraron mu, saboda mun ɗan ja lokaci, za mu taƙaita daga nan. Da wannan muke ce da ku, assalamu alaikum wa rahmatullah.